بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai suna Ithaful Uqul bi sharhi thalathati al-usul na al-allama Ubaid bin Abdullahi al-Jabiri rahimahullahu ta'ala. Sheikh Ubaid rahimahullah yana muna sharhi na gabar da Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ya ce: ilam rahimakallah annahu yajibu alaina ta'allumu arba'i masail, zuwa ƙarshe. Wanda jiya mun ji masala ta farko daga cikin masaloli da huɗu wanda Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ya ce wajibi na gare mu mu san su wa'yanga masaloli, wanda ita ce masala ta ilimi, inda mun gaji ya mana tarifin ilimi da cewa wa huwa ma'rifatullahi wa ma'rifatu nabiyihi wa ma'rifatu dinil islam bil adilla. Sanin Allah mun ji bayani akan shi da abubuwan da ya kunsa guda huɗu. Sannan sanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda akan wannan gaba na mun ka tsaya, mutum ya san annabi sallallahu alaihi wasallama ta hanyar shi imani da shi, ya yi imani da cewa shi manzo na daga Allah subhanahu wa ta'ala, inda Sheikh Uthaymin rahimahullah cikin sharhinsa na al-arba'una nawawiyya ƙarƙashin hadithin da ake mataki da ummu sunna, uwar sunna, ko kuma hadithu Jibril, ya kawo abubuwa guda takwas wanda shaida cewa Muhammadu Rasulullah yake lizimtawa. Na farko shine tasdiquhu sallallahu alaihi wasallam fi ma akhbara, mutum ya gaskata manzala sallallahu cikin abin da ya bara labari. Za mu takaita na mala ya kawo bayani da dalilai duka akan wa'in ga abubuwa. Sai manzo Allah ba shi faɗa, ba shi magana wadda take son zuciyata, innahu la haqqun mithlu ma annakum tantiqun. Sarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk wani abu da ya faɗi to gaskiya na, wajibi na gare ka kai musulmi ka gaskata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin duk wani abu da ya bara labari. Amma yanzu muna cikin wani lokaci wanda an ka samu wasu batattu wanda suke karyata duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi gaba ɗaya, suna yin taci ne yan Kalakato. Allah ya tsire musulmi daga makircin su da sharrin su, saboda suna da fasadi mai yawa, suna batar da bayan Allah. Saboda ka wajibi na shaida cewa da kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mana cikin kalmar kana ta shahada, in ka ce la ilaha illallah ka tabbatar ma Allah madaukin sarki da tauhidi, to Muhammadu Rasulullah ka tabbatar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da da'a da biyayya da wayan abubuwa da za mu ji, wanda ita wannan kalma ta Muhammadu Rasulullah take hukuntawa. To tasdiquhu fi ma akhbar, ka shaidin mutum kada ya shiga cikin wanda suke karyata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suke karyata hadithansa da sunnoninsa, wanda wannan bata na Allah ya wato kiyaye. Na biyu, imtithalu amrihi sallallahu alaihi wasallam wala nataraddad fihi, aiwatar da umarni na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da manzo Allah ya umarni to mu aikata wannan abin, kada mu yi taraddadi, mu yi kwankwanto ko shakka game da wannan umarni na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Kamar yadda Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Ba shi kamata da mumini ko mumina mace idan Allah da manzansa sun hukunta al'amari, wani al'amari, wani umarni, ya zama suna da wani zaɓi game da umarni na Allah da umarni na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kenan an ga ce wannan umarni na manzo Allah, ya kai dan uwa ka aikata wannan abin, kada ka yi tantama ko shakka game da shi wannan abin. Na'am. Amma yanzu ana sa mutane kwankwanto da shakka game da umarni na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kiyaye. Wannan ba hali na mu'mine ba, su mu'mine ba su da zabi game da duk abin da yake daga Allah ne, game da duk abin da yake daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Abu na uku, an yajtani ba ma naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama anhu, mutum ya nisanci abin da duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hani game da shi biduni taraddud, shi ma ba tare da kwankwanto ba. Kada ka ji wani ɗarɗar zuciyarka ta ma kai kawo akan cewa to wanga umarni, wanga hani na manzo Allah, manzo Allah ya hana, ka ki hannu. A'a, matuƙar dai manzo Allah na, to shikenan kawai ka hannu. A ƙarshen wannan na mala ya kawo hadithin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, na'am, Ibn Uthaymeen ya taɓa wannan masala, ya ce la yaqul hadha laysa fil Qur'an, kada mutum ya ce ta ga magana babu ta cikin Qur'ani, kamar irin batan su yan kala kato ke ga umarni na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai su ce to ai wannan babu shi cikin Alqur'ani. To kada ka faɗi haka nan, saboda in ka faɗi haka zaka halaka, in ka faɗi haka zaka halaka. Li'annana naqulu, saboda mu muna cewa ma ja'a fi sunnati faqad amara alqur'anu bi ittiba'ihi, duk wani abu wanda ya zo cikin sunna to hakika alqur'ani yayi umarni da bin sa. To kenan in ka ce ba za ka bi ba, to ka samu alqur'ani na. In ka ce ba za ka bi ba, ka samu alqur'anin da kake kirarin cewa to shi kake bi. To kenan in hakan ya faru da gare ka, to shi kenan bata za ka yi, halaka za ka yi, karkacewa za ka yi, Allah kiyaye. An ba kai hankali ba ma al'amari ya kai ga zuwa ga kafirci, kamar yadda malamai suke bayani, na sallallahu lafiya. Manzo Allah sallallahu ya tsawatar da muwa game da irin wannan da makamantansa, masu faɗi irin wannan magana ta cewa ta ai wanga abu babu cikin Qur'ani, Qur'ani bai ce ba. Na'am, manzo Allah ya ce la ulfiyanna ahadakum ala arikatihi, kada in samu ɗaya daga cikin ku yana kan karagarsa. Ibn Uthaymin ya ce ai jalisan mutabakhtiran muta'azaman, ma'ana saboda girman kai yana nuna cewa shi wani na, shi mai girma na. Yatihi al'amru min indi, wani umarni ya zo daga gare ni, fa yaqulu ma adari ma kana fi kitabillahi ittaba'na, ya ce ai ni ban sani ba abin da duka yake cikin littafin Allah to shi na za mu bi. Ma'ana su ce su yan Qur'ani na, irin yadda suke faɗi. To kun ga wanzu Allah sallama ya yi tsawa game da faɗa irin wannan ɗin, wanda wannan hadithi al-Imam Abu Dawud ya wato rawaito shi cikin Kitabus Sunna, haka al-Imam Tirmidhi, haka Ibn Majah. Na'am. To kenan kada mutum ya faɗi wannan magana ɗin. Ma'ana za su faɗi wannan na suna cewa da a ce ba wannan na ba, ma'ana da a ce akwai cikin Qur'ani to shi kenan za mu bi, amma tun da babu cikin Qur'ani ba za mu bi ba. Ibn Uthaymin ya ce tare da mu cewa muka yi duk wani abu wanda ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi to ya zo cikin Alƙur'ani, saboda Allah madaukakin sarki ya ce wattabi'uhu wa huwa amun fi kulli ma qala. To kuma wanga abuna wanda ya haɗe duk wani abu wanda sallallahu ya faɗi. Allah ya ce wattabi'uhu, ku bi shi, to bihi cikin komi, Allah bai kayyade ba, bai kaidi ba. To kenan za a bi manzo Allah sallallahu alaihi cikin komi, kenan duk wani abu wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya zo da shi to abuna wanda ya zo cikin Qur'ani, kamar yadda kwanan baya mun ji irin wannan da mun kaji daga Ibn Battah rahimahullahu Ta'ala, inda mun kaji makamance irin wannan bayani da Ibn Mas'ud da sauransu radiyallahu anhu. Abu na huɗu, Allah yuqaddam qawla ahadin min al-bashari ala qawli nabi sallallahu alaihi wasallam. Kada a gabatar da magana wani daga cikin mutane akan maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai ga maganar manzo Allah, to shikenan, aje ta, a ɗauki aje ta kowa, a ɗauki maganar shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kenan ba shi halatta gabatar da maganar wani daga cikin limamai akan maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyar a gurguje, Allah yabtadi fi dinillahi ma lam ya'ti bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Kada mutum ya kirkiro cikin addinin Allah game da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai zo da shi ba, amma ya zama wannan bid'a din cikin aqida ta ko cikin magana ta ko cikin aiki, duk gaba ɗaya dai ba shi halatta mutum ya kirkiro wani abu cikin addini wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai zo da shi ba. Saboda hakan gana ma duk 'yan bid'a gaba ɗaya, kowanne iri na, ba su tabbatar da wannan shaida ta Muhammadu Rasulullah ba. Saboda mi? Saboda sun yi ƙari cikin shari'ar Allah, sun yi ƙari cikin shari'a ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wadda babu ta daga cikin shari'arsa. Ba su yi ladabi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Da a ce sun yi ladabi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to ba ga ba su kirkiro wani abu ba su kare cikin addini ba wanda babu shi daga cikin addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kiran kada mu kirkiro wani abu cikin addinin Allah ko mina na gaba ɗaya, kamar yadda za mu zo mu je a Sheikh Ubaid zai mun bayani rahimahullah cewa duk wani abu wanda yake addini na, to ba shi wuce ɗayan abubuwa guda uku: Alkur'ani da sunna da kuma ijma'i. In babu shi cikin wanga, to ba addini na ba. Abu na shidda, na'am, Allah yabtada fi haqqihi ma laysa minhu. Kada mutum ya kirkiri bid'a a cikin haƙƙi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda wannan abin babu shi daga cikin haƙƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar irin wayan gana wayan da yin maulidi, kun ga duka suna yi na saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To masu yin hakan ga kamar sun wato tawaye na, sun naƙashe cikin tabbatar da shaida ta manzo Allah sallallahu, shaida cewa Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzo Allah na. Saboda tabbatar da ita ai yana tabbatar da shina lizimta cewa na kada a yi ƙari cikin shari'a sa wanda babu shi daga ciki. To kenan duk abin da yake haƙƙin manzo Allah na, kada kai ƙari wani abu wanda babu shi daga cikin haƙƙi na shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka tabbatar ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake shi na haƙƙinsa. Abu na bakwai, an ta'taqida bi anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam laysa lahu shay'un min ar-rububiyyah. Ka kudurci cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi wani abu na abin da ya shafi rububiyya na ayyuka na Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana ba za a tafi ana horo ana kiransa ba, ana roƙonsa kenan, ko ana neman agaji da shiya a lokacin rayuwarsa cikin abin da ba shi da iko a kan shi. To haka ma bayan manzala sallama ya rasu, manzala da kai ne yana cewa qul la amliku li nafsi naf'an wala darra illa ma sha Allah. Kace ni bani mallaka ma na komi na abin da ya shafi amfani da cutarsuwa sai abin da Allah ya so. To kenan daga daidai nan za mu san batan wa'inda suke roƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa su batattu na cikin addininsu, wawaye na cikin hankulansu. Tun daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa qul inni la amliku lakum darran wala rashada, kamar yadda Allah ya faɗa. Ka ce ni ba ni iya mallaka muku cutarsuwa ko wata shari'a. To kun ga a zaka ana roƙo ne, ana neman agaji da shi, to balantana kuma wani wanda ba shi ba, wani wanda ba shi ba, wani waliyi ko wani shehi kuma dai mina na gaba da duk abin da ake kira. To kenan yana daga cikin abin da wannan kalma ta Muhammadu Rasulullah take lizimtawa, ka tabbatar da cewa shi bawan Allah na ba shi wani abu na abin da ya shafi rububiyya. Kenan bawan Allah na biyayya aka yi masa, manzon Allah na, bawan Allah na ba abota masa, kamar da Muhammad bin Abdullah ya faɗa cikin kitabut tauhid cewa shi manzon Allah ne Da aka yi masa ba a saba mai. Shi bawan Allah na biyayya aka yi masa, ba a bauta masa. To haka ya kamata mutum ya kasance game da manzo Allah alaihi salatu wassalam. Abu na bakwai na ƙarshe, ihtiramu aqwa lihi, bi ma'ana an yahtarima aqwal an-nabi sallallahu alaihi wasallam, fala tada ahadithahu alaihi salatu wassalam fi amakin ghayra la'iqa. Girmama maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kimanta ta da darajanta ta. Ma'ana mutum ya kimanta magana ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kar mutum ya ɗauke su ya saka su cikin wurin da bai dace ba, saboda wanga nau'i na daga cikin nau'ika na wulakantawa da renawa. Na daga ciki shi na kada mutum ya daga sauti ne inda kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya ka kisa ta Amirul Mu'minin Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu. Take mutum ya zama yana kimanta magana ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana darajanta ta. To kaga in kana kimanta maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana darajanta ta, ba za ka tai zuwa ga saba masa ba, balantana kuma ka tai zuwa ga kore cewa, ma'ana ka tai zuwa kore sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kore hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu ci gaba da karatunmu. Wannan fa'ida na da za ku same ta cikin wancan bayani wanda Sheikh Uthaymeen rahimahullahu ta'ala yayi. To kun ga mun samu fa'ida sama da abin da mun ga sani can da, kamar yadda.